Tana tafiya sai ka ce wata agwagwa.
Ai gara ni Allah ya bani arzikin ƙugun ne, shi yasa nake juya shi kamar agwagwa. Domin kuwa ko banza mace da mazaunai take ado, shi yasa nake juya shi kamar waina a tanda. Shi yasa Hausawa suke cewa dama ai kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Hey! Abun mamaki kuma, sai dai matakka kuma da maza take kama. A tsaye take ba gaba ba baya, sai ka ce kwale-kwale. Hey!
Kai ma Imam, gaskiya kana da laifi wallahi. Me haka? Kukan me za ka yi? Ba abin da za ka ce. Kawai sai ka bata abin da take nema.
Babu farin ciki, babu walwala game da ma'auracin da ya rasa farin ciki a zamantakewarsa da matarsa. Wata sabuwa ce ta sake bullowa a cikin sabon shirin So da Zargi. Shirin So da Zargi shiri ne mai ɗauke da abubuwa daban-daban musamman ga ma'aurata. Zargin da Naja'atu take wa mai gidanta Imam ya zama silar ɗaukewar ƙafarta daga cikin gidansa. Hasali ma ta shafa watanni da dama bai ma san inda take ba.
Babu abin da ya fi ɗaukaka wahala. Ni kuma ita na fito nema. Shi yasa nake yin abin da gaske.
Action!
Amma na yi matuƙar mamaki inda cikin ƙanƙanin lokaci zuciya ke saurin aminta da ni. Kisan sana'ar tamu tana buƙatar mutum ya
Ne is Tajir Yahaya Garba, my name is Khadija Yusuf Suleiman. Ƙungiya ce masu tallafawa marayu da wa'anda ba marayu ba, Giwa Expo Malitila Foundation. Dokar gidanmu, mun samu wasu baƙi. To Allah ya sa za su ba mu haɗin kai mu haɗu da su domin tallafawa marayu domin samun lada. Na ɗaya dai gidan nan number one ƙa'ida. Ba ma son videos, ba ma son wata sticker ko wani abu. Idan za ka turo da bidiyo, idan na Kur'ani ne ka turo da ɗaya, haka ko wa'azi. Amma daga su ba ma buƙatar komai a gidan nan. Kuma wannan group ɗin ana yin ID card a 300, shine ƙa'idar cewa a gidan nan kake. Wannan ID card ɗin 3,000, 300. To.